وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya saboda ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, yabo da godiya masu tarin yawa masu albarka. Muna gode wa Allah kamar yadda yake so kuma kamar yadda ya yarda. Muna yi masa godiya tabaraka wa ta'ala, ba ma iya ƙididdige godiyar da ya kamata mu masa. Ya turo annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shiriya da addinin gaskiya, yana mai bishara, yana mai gargaɗi. Ya turo shi da wannan addini don ya fifita shi akan dukkan wasu addinai. Allah sai ya zaɓar masa musulunci shine addinin da zai kira zuwa gare shi, kuma ya sanya masa Alƙur'ani shine ɗabi'arsa, ya kamantu ko ya sifantu da ɗabi'a irin ta Ƙur'ani. Allah ya yi masa baiwa masu tarin yawa wanda da kansa ya yabe shi ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai annabi kana kan kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar tada, babban hali, halin ƙwarai. Ina shaidawa babu abota da cancanta sai Allah shi shi kadai, ba shi da abokin tarayya, shi yake da halitta, shi yake da umarni, a hannunsa dukkan alheri yake, shi ne mai iko akan komai, shi ne mai bawa wanda ya ga dama da falalarsa, ya hana wanda ya ga dama da adalcinsa. Idan ya baka falala ce, in ya hana ka adalci. Shi duk abin da yi ba a zarginsa. La yus'al amma yaf'al. Ba a tambayan Allah akan me ya aikata, ba a tambayar shi. Wa hum yus'alun. Mutane ko halitta su ake tambaya. Godiya ta tabbata gare shi da ya raba tsakanin mutane arzikinsu da kuma ɗabi'unsu. Wani aka ba shi kyakkyawar ɗabi'a, aka ba shi cikin talauci. Wani aka ba shi wadata, aka haɗa shi da muguwar ɗabi'a. Wani kuma aka haɗa masa ga kyakkyawar ɗabi'a ga arziki. Wani kuma duk biyun ba shi, bai da ɗabi'a mai kyau, bai da arziki kuma. Wal iyadu billah. Shi yake rabawa, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Duk abin da ka sani na rayuwa Allah yake cewa shi yake rabawa mutane. Sai Allah ya zaba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam arzikinsa kafa. Abin da ake nufi da kafa, rufin asiri. Shi bai sa shi zama mai dukiya ya fi kowa kuɗi a duniya ba. Duk da in Allah ya ga dama zai sa annabi ya fi kowa kuɗi, kowa arziki, ya fi kowa mulki, ya fi kowa wadata. Amma sai ba shi kafa. Yau ya samu, gobe ya kwana da yunwa, ya tuna da Allah. Aka turo masa mala'ika Jibril, ya ce da shi, wannan masallacin naka a rushe maka shi, masallacin da ka yi shi da zarbar dabino, masallacin da ka yi shi da taɓo, masallacin da ka yi shi da ƙasa. Shin kana so a rushe maka shi a gina maka shi zinari da azurfa? Shin kana so wannan dutsen Uhud da ke Madina a shimfiɗe maka shi ya zama zinari ne, dukiya ne, kurin ka rinka zuwa kana ɗiba kana biyan buƙata? Ya ce a'a, a banni a haka, yau in samu in gode wa Allah, gobe in rasa in tuna da Allah in koma gare shi. Haka Allah ya sa arzikin manzo Allah ya zama kafa, rufin asiri. Shi yasa ma da ya zo ya bar duniya ma da bashin abinci ya bar duniya. Ranar da aka binne manzo Allah sallallahu akwai bashin abinci na gidansa da ya ciyar da iyalinsa da bai biya ba, kwano 30. Yakan ci bashi a hannun mutane, yakan ci bashi wajen sahabbai, yakan ci bashi har wajen Yahudawa. Imam Bukhari ya kawo cikin Al'adabul Mufrad, ya karɓi rance a wajen wani Bayahudi, suka yi alƙawari zai biya shi lokaci kaza. Lokacin bai yi ba na biyan bashin, saboda sharri irin na Yahudawa, ya zo ya ci mutuncin annabi a cikin sahabbai, ya ce a biya shi kuɗinsa kawai. Ya ce ba lokacin da muka yi da kai bai yi ba, ya ce ya fasa kawai a bashi kuɗinsa. Sahabbai suka rufa shi za su yi masa kaza, ce a'a, da uhu fa inna li sahibil haqqi maqala. Ku ƙyale shi, wanda yake da haƙƙi a kanka yana da dama ya magana a kanka, tunda ya baka dukiyarsa tana hannunka, to dole kuma zai iya magana a kanka.
Jama'a, wannan ita ce irin rayuwar da Annabi ya yi. Yakan rayu a gidansa, wallahi babu abin da zai ci, ba abin da zai sha. Ina maimaita wannan, ina tausaya wa kaina ni da nake magana, kuma kai ma ina tausaya maka. Mu duba gatan da Allah ya mana a yanzu, amma duka muna kan kai Allah ƙara, muna ga bai mana ba. Da wahala ka samu wanda iya yarda da rayuwar da Allah ya masa, ya yarda yana jin daɗin ta, ya yarda. Gani yake an sauye shi ba a kai shi matsayin wani da wani ba. Idan dukiya ce Ubangiji ya bamu, hankoro muke yi sai mun iso wani mun kowa ne. In ya bani gida ɗaya, sai na ga yafi, sai na tanadi sama da gida ɗaya. In ya bani shago ɗaya, sai na haɗa shaguna kaza. In ya bani mulki, sai na ga dai bayan mulkin ma sai na zama mai kaza. Haka muke. To amma dan an nuna mana wannan duniyar ba gidan zama bane ba, shi yasa Annabi ya bashi a haka tsaka tsaki, alaihi salatu wassalam. Cikin ɗabi'u kuma ya bashi ahsanuha wa akmaluha wa awfaha. Ya bashi mafi kyawun ɗabi'a, mafi cikar ɗabi'a, mafi kamalar ɗabi'a. A duk duniya babu ɗan adam da ya kai manzo Allah kyakkyawan ɗabi'a. Shi yasa ya ce da shi wa innaka la ala khuluqin azim. Kuma wannan falala ce Allah yake ba wanda ya ga dama. Ina shaida annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, khalilin Allah ne, badadin Allah ne, zababbe ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A cikin halittu ba ya shi. Allah ya turo shi zuwa ga halittu ga baki ɗaya dan ya jaddada alaƙa tsakanin sama da ƙasa. ‘Yan ƙasa za su bauta wa Allah da yake sama tabaraka wa ta'ala. Allah ya saukar da littafi a gare shi, shine Alƙur'ani mai gaskata littafan da suka gabata, kuma ya zamanto shine mafifici wanda ya danne su, ya shafe su. Qur'ani shi ke gaba da dukkan sauran littattafai, kamar yadda Allah ya yi bayani tabaraka wa ta'ala: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi. Mun saukar maka da littafi dan kai hukunci tsakanin mutane. Kaji, an saukar da Qur'ani ya hukunci tsakanin mutane. Alqur'ani nan fa shine alƙali, amma yau ba shine alƙalin ba. Litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Allah ya ce ni da kai mun samu saɓani mu koma kan Qur'ani a mana hukunci. Amma yau mu da kanmu musulmi mun ce ba mu yarda da Qur'ani ya mana hukunci ba, sai dai mu je constitution ya mana hukunci, a yi tai mana hukunci da hukuncin dagutu, hukuncin bature, hukuncin man-made law wanda yake a cike yake da son zuciya da selfishness da nuna ɓangaranci. Allah ya kawo mana lokacin da yau za a riƙa hukunta mu da Alƙur'ani. Kuma wallahi ka sani bashi ne a kanka, ko ba daɗe ko ba jima Allah yana bin ka bashi. Ka yi ƙoƙari ka samar da damar da za a yi mutane hukunci da littafin Allah. Ba wai ana hukunci wa mutane da kotuna na zalunci ba, cin hanci, rashawa, cuta, ha'inci, yaudara. Mutum kudu ya zauna ya yanke hukunci ba tare da ya dogara da nassi ba, kuma a ta ɗaure ka akan haka. Dokar ɗan uwanka mutum ita ka fi fifita akan dokar Allah. Ba ka ji ma a ranka cewa matsala ne, ba kamata da kwata-kwata. Auren ka yau in ya mutu can za ka je a kai. Ba ka yadda ka tambayi malamai su gaya ma mai Allah ce mai Annabi ya ce ba, ba ka yadda ba. Saboda malami ba da ɗan sanda, ba da soja. Wallahi musulmi bashi ne akan ku yi aiki da littafin Allah, bashi ne akan ku. Litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah. Kayi hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar, wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zukatansu. Dokar ɗan adam ko dokar constitution son zuciya ce, dokar mutum ne. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum. Sai ce fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Yan uwa musulmi, Allah sai ya rufe manzon Allah shine farkon annabawa da manzanni. Littattafan da Allah yake saukarwa sai zama littafinsa shine na ƙarshe. Mu'jizarsa sai ta zamanto ita ce mu'jiza dawwamammiya tabbatacciya. Allah ya shiryar da mutane ta dalilinsa zuwa hanya ta daidai. Kaji, Allah ya shiryar da mutane ta dalilinsa zuwa hanyar daidai. Ashe bin annabi shine tsayuwa akan hanya ta ƙwarai.
Saba wa manzon Allah shine bata. Ta dalilin annabi Allah ya tsoratar da mutane hanyoyin da suke kai mutane zuwa ga wutar jahim. Allah ya fitar da mutane daga duhun wato duhu, ya mai da su cikin haske. Duhun jahilci ya dora su akan hasken ilimi. Allah ya fitar da su daga bautar gumaka, ya dawo da su zuwa ga bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya girmama baiwa ga annabi alaihi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya turo shi da ɗabi'u masu kyau da za su ja hankalin mutane. Allah ka ƙara tsira da aminci da girmamawa ga wannan annabi alaihi salatu wassalam. Ya ku yan uwana, baiwa ne gare mu da Allah ya zaɓe mu cikin annaba, cikin al'ummar annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, dan ya fitar da mu daga kaskanci, ya dawo da mu kan da'a bin Allah, ya fitar da mu daga zalunci da zubar da jini, ya ɗora mu akan adalci da samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Addinin annabi Muhammad ya hana zalunci. Addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana zubar da jini. Addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana a cuci wani. Yace mu rayu akan adalci, kowa ya mutunta kowa kuma a bawa kowa ake shi. Ya raba mu da rarrabuwar kai, ya ce mu haɗa kawukanmu. Ya hana mu haɗa kai akan ɓarna. Kan ku yadda ku yi tarayya akan sabawa Allah. Kan ku dinga zuwa kuna mitin akan sabon Ubangiji ko rushe gaskiya. A ku yi ta'awun alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku taimaki juna akan yi wa Allah da'a, kada ku haɗa kai wajen zalunci da wuce gona da iri. Ya hana mu umarni da mummuna da hani akan kyakkyawa, ya dora mu akan umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Ya hana mu algushi, ya hana mu ha'inci, ya hana mu yaudara, ya dora mu akan nasiha da amana. Ya fidda mu daga firgici da tsorata da kau da kai dangane da haƙuri akan abin da Allah ya kaddara mana. Ya ce a'a, mu nutsu, mu dawo, mu yi haƙuri da duk abin da Allah ya rubuta mana mai daɗi ko marar daɗi. Ya sanya wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi alherin al'umma. Ya sanya manzon Allah shine shugaban masu takawa. Ya sanya shi shine jagoran annabawa da manzanni. Ya sa shi shine halili badadi na Ubangiji rabbil alamin, cikamakin annabawa. Allah ya tsayar da hujja ta zauna daram daƙam a bayan ƙasa akan ɗan adam da aljan. Ya sanya kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine kabarin farko da zai fara budewa ranar tashin alkiyama idan an hura ƙaho. Ya sanya ba wanda ya isa ya fara shiga aljanna kafin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya keɓance shi da wani matsayi a ranar kiyama da ake ce shi al-maqamul mahmud, wanda dukkan halittu na farko da na ƙarshe sai sun yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan wannan matsayi da Allah ya bashi. Ya bashi ash-shafa'atul uzma, babban ceto, lokacin da kowa da kowa zai buƙaci taimako a ranar tashin alƙiyama, a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa, kowa ya gagara, kowa ya gaza, kowa ya kasa. Aka zo gurin manzon Allah ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni na cancanta in roƙon wa al'ummar duniya gaba ɗaya wata alfarma a wajen Allah, shine alfarmar a ba da dama a yi wa kowa hisabi bisa matsayinsa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusula. A cikin mala'iku Allah yana zaɓen wasu manzanni da ya ga dama. Wa minan nas, a cikin mutane ma haka. A cikin mala'iku ya zaɓi mala'ika Jibril, shine babban mala'ika. A cikin mutane ya zaɓi manzon Allah, shine shugaban manzanni gabaki ɗaya alaihi salatu wassalam. Shi yasa manzon Allah ya sifantu da ɗabi'un nan na ƙwarai da muke faɗa, adalci a tsakanin al'ummarsa. Daga cikin cututtuka da manzon Allah ya warkar da hikimarsa babba kafin ya bar duniya, ya kori zalunci, ya hana ta'addanci, ya hana wulaƙantar da talaka, izrar masakin, a nuna ba su kai sun kawo ba, miskinai ba kowa ba, a tozarta su, a ƙi taimakon su. Annabi ya hana wannan. Ya hana alfahari da dangantaka, ya hana alfahari da matsayi da mulki, ya hana alfahari da kuɗi da dukiya.
Annabi ya yada adalci tsakanin sahabbai, shi sa suka rayu cikin nutsuwa da tabbatuwa akan gaskiya. Ya nuna musu matsayi ba a duniya, ɗaukaka a duniya shi ne tsoron Allah. Su idansu a rufe yake, inda suke neman ɗaukaka to rigegeniya suke yi don samun tsoron Allah. Ma'ana tsoron Allah shi ne ke ba su matsayi, shi haka ya gina su. Ni da kai kuma yanzu abin da muka fahimta, tara kuɗi da mulki da asanni da alfahari shi ne ke samar da matsayi a cikin al'umma. Zalika mata'ul hayatid dunya. Wallahi wannan rayuwa ce ta duniya. Nawa nawa ne suke mulki suna cikin kabari yanzu ba labari. Aka nuna wani babban mutum a ƙasar da aka nuna kabarinsa. Tuntunin duka duka bai shekara 2, 3 da mutuwa ba, amma kabarin ya tsatsage, ciyawa ta tsiro, ya faffarke. Subhanallah, kamar ba kowa ce. Ina mulki shi? Ina sarautarsa? Ina dukiyar da ya tara? Duk abin da ka sani a duniya kake da shi yanzu, billahi azim kana mutuwa a likafani za a nade ka a zuba. Ba za ka tafi da shi ba, kuma za a yi maka lissafi a kan shi. Ka ji tsoron Allah, ka kyautata alaƙarka da Ubangiji idan ka zauna lafiya. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sanya mana shi ya zama to babban abun koyi a gare mu. Shine fa'idar wannan bayanai, mu yi koyi da shi. Shine abun misali maɗaukaki, shine al-imamul a'zamu wan nabiyul akramu, babban liman, annabin da ya fi kowa girma da karamci, mai haƙuri, mai juriya, mai jin kunya, mai karamci, mai takatsantsan, mai tsoron Allah. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Manzo Allah shine babban abun koyi wajen bautawa Allah. Duk wanda zai yi ibada da zai samu kusanci zuwa ga Allah, to ya karanta sunna. Ai masa bayani yaya annabi yake sallah, ya yake karatun Qur'ani, ya yake sadaka, ya yake sada zumunci, ya yake kaza, yake kaza. Kar ka yadda a dora ka akan tsarin bid'a, a sa ka akan ibadar da annabi bai yi ba kuma bai ce a yi ta ba. So annabi abun koyi ne akan ibada, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya yi azumi na nafila, ya sha, ya yi qiyamul layli, ya yi bacci da daddare, ya yi aure, har ma an masa haihuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babban abun buga misali ne wajen mu'amala da makota. Yana kyautata makotansa. To ni da kai shi yasa ake so mu ma mu kyautata wa namu makota. Manzon Allah yake faɗa cewa Jibrilu bai gushe ba yana taimun wasiya kafin na bar duniya, yana mun wasiya akan makoci, hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu, har sai da na zaci kai kamar Jibril zai ce makoci na zai ci gado na. Amma yau mu san makotan mu ba, ba mu da alaka da su. Za ka gama jinyarka, makocinka bai sani ba, shi ma ya gama jinyarsa a asibiti, kai ba sani ba, dan baka da alaka da shi. Tsautsayi ne ya haɗa ku guri zama kullum. Kyautatawa makoci, kyakkyawan alaƙa da makoci, wannan ɗabi'a ce ta musulunci kuma addini ne kuma ibada. Munantawa makoci, yin ko kula da harkar makoci, rayuwar ana ana, ni ta kaina nake, ba ruwana da kowa, ƴaƴana ƴaƴana, ba ruwana da ƴaƴanka, kai ma ba ruwanka da ƴaƴana. Wannan rayuwa da muke yi ta yahudanci ba za ta kai mu ko ina ba. Mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu ziyarci juna, mu faranta wa juna, mu halarci jana'izar juna, mu halarci ɗaurin auren juna. In alheri ya same mu, mu yi wa junan mu fatan alheri. Idan musiba ta same mu, mu yi wa ƴan uwan mu jaje akan sharrin da ya same su. Ma yau a masallacin ka kana sallah da wani shekara da shekaru, bala'i zai same ka, wallahi har musibar ta gama a gama maka jaje, kuna tare shi bai iya buɗe baki ya ce wani sha wani faru kenan, Allah kiyaye, wallahi bai ba. Saboda ba mu gina akan haka ba. Kawai in na ga ina rayuwa, ina ci, ina sha, ina da abin hawa, ina da gida, ina da iyali, ba ruwana da kowa kawai. Akwai masu faɗa, ina ruwana da kai, me za ka yi min? Haka ake faɗa. Amma kuma ƙarya kake da ruwanka da shi kuma da abin da zai ma. Ranar da ka mutu aka sa ka a kan makara, kana da buƙatar ya tsaya a bayan ka ce Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ba wani wanda ya sai ce zai rayu shi shi kadai. Ka kyautata wa mutane, ka zama kana da hali mai kyau, ɗabi'ar alheri da za a yabe ka, ba ka zama mugun mutum ba, masharranci, sai sharri ne a bakinka, ba ka da alheri a cikin mu'amalarka. Kana ganin ka isa saboda Allah ya jarrabe ka ya baka lafiya. Kana ganin ka isa saboda Allah ya baka wadata a hannunka. Amma ka manta ɗabi'un da Annabi ya karantar da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mutum ne wanda ya kasance abun Koyi a cikin mu'amala da mutane. Manzo Allah ya je kasuwa, ya saya, ya sayar, har kasuwa yana shiga. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aka ce mai sauƙi ne idan zai sai abu, mai sauƙi ne idan zai sayar. Ya kasa kaya, an zo an saya. An kasa, ya je ya taya, ya saya. Ya karɓi bashi. Ya kasance in ya zo biyan bashi, zai baka bashin ka, sai maka addu'a, ce Allah shi ma albarka, na gode. Kai wani lokacin yana da shi ma sai ce ga wannan kuma kyautatawa ne. Ba irin ni da kai ba yau, in je in karɓi kuɗin abokina a kotu za mu rabu. Ba irin ni da kai ba da zan je kasuwa in buɗe shago in karɓi kayan mutane a kotu za mu rabu. Ba irin ni da kai ba na shiga cikin wahala in je wurin abokina ya bani kuɗi 5,000, sai an zo da sulhu da ƙyar za a rinka biyan kuɗin. Ba irin wannan ɗabi'ar annabi ya koya mutane ba. Ba irin ni da kai ba yau da muke ganin cewa cin kuɗin mutane jarumta ne. Ka ci bashin wannan, ka fi ƙarfinsa, ka ci bashin wannan, ka fi ƙarfinsa, ka ce an yi magana, ka ce a je kotu. Kotun duniya ce, amma akwai kotun lahira. Ka ci da yawa ko ka ci da kaɗan. Manzo Allah mutum ne wanda yake mai sauƙin sha'ani a biyan bashi. Barakallahu laka fi ahlika wa malika, haka yake faɗa in ya biya ka bashi. Inna ma jazaa'u salafi alhamdu wal ada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tawadu'i ƙwarai. An ruwaito yarinya karama a Madina sai ta riƙe hannunsa tana jan sai raka ta unguwa. Wallahi abun mamaki wannan hadisi. Ya raka ta unguwa, ta gama biyan buƙatar ta saki hannunsa ya juyo yana yi wa yara sallama idan ya zo wucewa ya tarar suna wasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da karamci ƙwarai. Idan aka tambaye shi abu, baya koran wanda ya tambaye shi in dai yana da abin da zai bayar, bayarwa yake yi. Wani bawan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar da Jabir dan Abdullahi yake faɗa, yana cewa an ruwaito annabi ba a taɓa tambayar sa wani abu ba, in dai yana da shi wallahi sai ya ɗauka ya bayar. Kai ga hadisi ma ya zo, yana addu'a yana faɗa bayan Allah cewa kullum rana Allah yana turo mala'iku suna addu'a, ya Allah, duk mai bayarwa Allah ka maye masa abin da ya bayar. Ya Allah, duk wanda irowa kuma ka ɗora mai asara. Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Wanda ya riƙe baya bayarwa shi ka ɗora mai asara. Hadisin Bukhari da Muslim. Wani ya zo ya tambayi manzon Allah rigarsa a jikinsa ma kulla riga ce sa iri ɗaya ƙasa da sama. Kawai da wani gani sai ya ce ina son ta ya Rasulullah, a bani ita. Wallahi sai ya shiga gida ya cire rigar ya bashi. Sahabbai suka ji haushi, suka kama bakin suka ce wannan mutum ya za a yi haka? Yan rigar da annabi ya fito da ita ya ce a bashi, kuma hakan ya cire ya ɗauka ya bashi. Wai dan ya koya mun ni da kai. A yau ga 'ya'yan marayu nan suna kwana suna yin sallar su ta idi babu rigar da za sallah. 'Ya'yan marayu laifin su uban su ya mutu, shi ne laifin su kawai. Yau a ƙasar nan duk wanda ubansa ya mutu, duk wanda yake maraya ne ya shiga uku. Ba lalle ne samu ya taimaka masa ba. Mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ɗabi'a ta ainihin wato kyautatawa, ta ainihin wato bayarwa. Wani balarabe ƙauye ya same shi yana zaune a cikin sahabbai, shakulansa ya murɗe, ya ce ka bani daga cikin dukiyar Allah, ba dukiyar abu kazan ka ba. Manzo Allah ya ce to sake. Ya shiga gida ya ta neman abin da zai bashi. Sai da ƙarshe ya samu wani dirhami ko dinari guda ɗaya na sadaka ne, ya manta da shi, ya ɗauka ya bashi. Ya juya zai tafi, ya ce to ni kuma sai na rama. Mai riwaya yake cewa na ga alamar shaƙar da ya yi wa annabi, wuyansa sai da ya ja saboda wannan mutum ya sha kwalarsa akan cewa a bashi. Ka duba duk bayar wanda yake, kuma zuwa ake a shaƙe shi a ce sai ya bayar, kuma ya ɗauka ya bayar ɗin. Ya ce zai rama, sai mutum ya ce masa to ai an ce mana kai in an maka mummunan abu ba ka ramawa. Khudh al-afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilina wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Balaraban kauye, wani mutumin kauye ya zo masallacinsa ya tsula masa fitsari. Sahabbai suka yi kansa za su bubbuge shi, ya ce ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa. Ya gama fitsari ya kira shi ya ce kai, nan wurin sallah ne da karatun alqur'ani da zikiri, ba a fitsari, kar ka sake, ka ji ko? Ya ce ya gode. Bai bari aka dake shi ba saboda kyakkyawan ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallam. Yana da haƙƙi wannan annabi akan mu. Cikin haƙoƙinsa akan mu, mu yawaita yi masa salati. San annabi na gaskiya, ka yawaita yi masa salati, musamman ranar juma'a irin wannan rana. Sunna ta tabbata ku yawaita yi wa annabi salati ranar juma'a da daren juma'a. Son annabi da gaskiya, yawan yi mai salati a zikirinka, a cikin motarka, a ofishinka, yawan yi mai salati. Ya faɗa waɗanda suka fi kowa kusa da ni a cikinku ranar kiyama, waɗanda suka fi yawan yi min salati. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya yaye duhun jahilci ta dalilinsa, ya taimaki mutane ta dalilinsa, ya cancanta mu yi mai salati. Salati na riwaya, salati wanda ya ce a Ba wanda wani ya ce a masa ba. Tunda shi ya ce a mai salatin, to ya faɗi wani iri za a yi masa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Salatu Ibrahimiyya kenan. Kai mai salati mai rijista daga ofishinsa, kai mai salati da ya ce kai masa, ya kuma ka ɗauki na wani ko wanda aka kawo shi a mafarki ta wani wurin da baka san daga ina zo ba. Da ƙarshe ya koyi wana duk matsayin manzon Allah ɗin nan, sai kuma Allah ya rubuta masa mutuwa. Yace dole sai ka mutu, kuma su ma sai sun mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yace kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Ƙarshen tika tika ne tik, duk matsayinsa, duk darajarsa, duk ɗaukakarsa, duk kimarsa, sai kuma Allah ya rubuta masa akwai mutuwa. So ya kamata mu sani duk inda za mu je mu dawo akwai mutuwa. Da mu mutu ba mu bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutu muna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحمي حوزة الدين يا رب.